من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وآله وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 17 ga watan Ramadan ko? 18. Inna lillahi wa inna lillahi. Da gaske kuke ko da wasa? A daina wasa fa akan irgen azumi, nawa ne gaskiya? Inna lillahi wa inna. Allah ya rufa asiri. 18 ga watan Ramadan. Wallahi Allah ya sani ba na son watan nan ya tafi, duk da dai ga zafin rana da ishiro, amma ba na son ya tafi sam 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 sam. Wallahi tallahi Allah ya sa albarka. Shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya karatunmu na iyaye mata da muke gabatarwa a nan gari na Kumo Akko Local Government a Masjidul Ansar. Insha Allah ta'ala jiya mun fara wani sabon darasi ba mu gama shi ba, yau za mu kammala ko za mu ci gaba. A yaya za ki zaɓi miji? Yaya ake zaɓen miji? Mace musulma yaya za ta zaɓi miji? Ta ji an yi shiru saboda babbar magana ce. A musulunci ya ba ku shawara yadda ya kamata ku zaɓi mijin aure. Hajiya ke ma Allah ya baki shawara yaya za ki zaɓar wa ‘yarki mijin aure. Ni ma idan zan zaɓa wa ‘yata mijin aure, wannan littafin wannan karatun nake dubawa. In duba na ga wanne ne ya cancanta don kada na bar wa kaina damuwa da ɓacin rai da tashin hankali da baƙin ciki. A jiya mun karanta malamai suka ce mana a zaɓi mai addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma malamai suka ce azzauju dayyinu, miji mai addini shine mai daɗin rayuwa, ba mai ƙaton gida ba. Zai iya yiwa yana da ƙaton gida kuma yana neman mata, ba addini. Zai yiwa yana da kuɗi a gari, sunansa mai kuɗi, amma ke ba kya cin kuɗinsa, kawai gani ake kina auren mai kuɗi, amma ba kya cin kuɗin, sannan kuma baya da imani. Wataƙila kuɗin nasa na haram ne. Da yawa daga cikin mazaje suna da kuɗin amma matansu ba sa cin kuɗinsu. Wani ya tara miliyoyin kuɗi, amma motar da yake hawa ko mota mai tsada, matarsa tana yawo a kan keke napep. Me amfanin kuɗin? Me amfanin aurensa? To a zaɓi mai addini. Akwai maganganun malamai, ba ni ne na faɗa ba, na tabi'ai, tabi'i tabi'ina wanda suke ƙarfafa haka. Wani mutum ya gaya wa Imam al-Hasan al-Basri, ya ce qad khataba ibnati jama'a. Wani mutum ne ya zo tambaya irin manya-manyan malamai su Hassan al-Basri a cikin tabi'ai. Wani dattijo ya zo ya ce ni fa mutane da yawa suna neman yata, faman uzawwijuha, don Allah malam ka ban shawara wa zan aura wa yata a cikin masu neman nan da yawa. Imam al-Hasan al-Basri ya ce mimman yattaqillah, ka aurar da yarka ga wanda yake jin tsoron Allah. Fa in ahabbaha akramaha, idan yana son ta zai girmama ta, wa in abghadaha lam yazlimha, idan kuma baya son ta to ba zai zalunce ta ba. Duk yanda aka yi in kika auri miji in dai mai tsoron Allah ne, ko da baya son ki, ko da kamar ki bata masa ba, ko da kin tsufa kin gaji a hannunsa, duk abin sha'awanki ya tafi, to ba zai zalunce ki ba, saboda zai tuna Allah, zai tuna kabari. Abinda ku mata ba ku gane ba kenan har yau. Na sha gaya muku wallahi matar da ta auri miji mai tsoron Allah ita ce take cikin aljannar duniya. Ba ta da damuwa, saboda wannan tsoron Allah shine zai zama mata katanga, ya zama mata katanga, ya bata kariya. Duk wani abu da za a mata na bakanta rai ba zai yi mata ba. Imamu Sha'abi ya ce man zawaja karimatahu min fasiqin faqad qata'a rahimaha. Duk wanda ya aurar da yarsa ga mutum fasiki to ya yanke zumuncinta, ya cuce ta. Haka Imamu Sha'abi ya faɗa. Kenan wannan yana nuna iyaye idan kun zo aurar da 'ya'yanku, ku daina aurar da 'ya'yanku ga mutane fasikai. Fasiki Ɗan luwaɗi, fasiki mai neman mata, fasiki mai shaye-shaye, fasiki, fajiri, mazinaci. Kuma saboda ya zo da abin duniya ko wani abu, ko yarinya ta girma bata auri ba, sai a ce ai haƙuri, Allah ya gyara miki shi, ki je ki aure shi a haka. Haka ake faɗa. Me amfanin ki auri mijin da zai zo ya aure ki ba ke kaɗai ba ne matarsa? Yana can yana barna a waje, ya tara miki bakin ciki, ki rasa yadda zaki, kuma ya ki sakin ki. Wata ta dame ni, wai wai ita wai wallahi tallahi tana da masoyi yana bala'in santa. Nace ba bala'i ba, har mutuwa ma gaba ɗaya na soyayya. Wai wallahi amma matsalarsa yana shaye-shaye. Ta tambaye ni, nace karki aure shi. Can bayan wata shekara yarinyar sai ta ce, malam, yanzu dai hakan dai kan na aure shi. Nace yanzu kuna tare daman, har yanzu ba ku rabu ba. Me zaki da ɗan shaye-shaye? Ya je ya auri yar uwarsa ya shaye-shaye. Allah ya girmama ki mai mutunci da addininki da hijabinki da tarbiyya, ki je ki faɗa hannun fasiki. Yanzu fatoyin da mata suke yi da yawa akan, wallahi a shekarar nan cif, tun da na bar garin nan na koma Kano, fatawar da aka fi yawan yi mini da fatoyin da muka fi yawan amsa, muna amsa fatoyi duk ranar Talata da daddare, wallahi shine matsalar maza suna neman mata. Malam, wallahi mijina na kama shi yana neman mata. Malam, mijina ya ƙaurace mini, yana neman mata yar maƙotanmu. Malam, na fi kama mijina yana neman ƙanwata. Malam, ni mijina fa wallahi tallahi yana neman aboki, matar abokinsa. Malam, mijina fa da bidiyo suke yi suna lalata bila adadin barkace. Kuma wannan ba ni kaɗai ba, duk malami mai wa'azi zai gaya muku yanda mata suke yawan fatawa akan sun auri masu neman maza, masu neman mata. Sun ƙi su wadata da matansu na sunna. In dai mutum ya sa kansa kwaɗayin duniya, ai ya je ya yi abin da zai ji kunya. Waye yake samu abin da yake so? Kai ba mace huɗu aka ce ka aura, huɗu, ba ɗaya ba fa, ba biyu ba fa, ba uku ba fa, huɗu rugus. Duk da ba so kuke ba ana faɗa wannan karatun, amma sai na faɗa. Hudu. Yanzu don Allah abun duniya dai bai ishi mutum bai auri mace huɗu bata ishe shi ba. To amma ya late. Wata ta ce masa, dan Allah baban Binta, dan Allah kai aure. Ni da wannan neman matan da kake, dan girman Allah ka je ka auro matarka ta sunna ka ajiye mutane. Duk da ina da kishi, ni mace ne, amma ni da a zo ana kamun kukan kana neman matan mutane, don Allah ka je ka yi aure. Wallahi bai yi ba, bai yi ba, saboda ba addini. Ina ji miki tsoron ki aure mara addini. Ku kula fa, na ce muku in na ce mai addini ba wai ina nufin sai malami ba. Saboda na yi wani karatu, wata babbar mace ta bugo mini daga Abuja tana magana cewa malam shi ke yanzu 'ya'yan namu dole sai dai su auri malamai. Na ce hajiya, ba haka nake nufi ba. Ai akwai wanda ba malami ba kuma mai addini. Abinda nake nufi mai tsoron Allah, mai kamewa, ko da bai zama shek ba, ko ba mai malami ne kaɗai mai addini ba. Ku nemi masu tsoron Allah. Zawwisha min man yattaqillah, ka aurar da yarka ga wanda ke jin tsoron Allah. Ga tarihi na wasu daga cikin sahabbai, ga abin da ya faru. Jabir yake cewa Yazid bin Muawiya ya nemi aure. Wannan manyan mutane ne. Yazid ibn Muawiya ya nemi aure. Yazid bin Muawiya fa wato ɗan gidan shugaban ƙasa ne, wali ne, shine mai jiran gado na shugaban ƙasa babansa. Yazidu ibn Muawiya ɗan mai mulki masu wadata da rufin asiri, ya zo ya nemi 'yar gidan Abu Darda'i. Ku riƙe sunan Yazidu ibn Muawiya, ya nemi 'yar gidan Abu Darda'i. Kowa ya san Abu Darda'i, kowa ya san Ummu Darda'i. Sai wani cikin 'yan fadan Yazidu sai ce, Allah ya shirye ka, ya ce da Allah ka yi min izini in auri yarinyar nan.
Shi kuma ya ce kai tanka. Aka yi ta rikici akan yarinya. Yazidu yana so, shi ma wannan yana so. Wannan dai ya matsanta ya ce Yazidu, ka bani dama na auri yarinyar nan don Allah. Wannan wanda yake neman yarinyar bayan Yazidu talaka ne malama, iya talauci. Ga Yazidu babansa basarake mai mulki mawadaci, ga kuma talaka ya zo yana neman yarinya yar gidan Abu Darda'i. Wallahi kawai Abu Darda'i ana zuwa mai da magana nan, aka ce ga dan gidan wannan Yazid bin Muawiya yana neman yarka, yana so, ga wani shi ma yana so. Abu Darda'i ya ce wane ne ɗayan? Aka ce ga nan fakiri ne, talaka, bai da komai. Ya kira yarinya ya ce mata ke ga wannan na fi gamsuwa da tsoron Allahnsa da taƙawarsa, duk da bai da komai, ki je ki aure shi. Kurin su 'ya'yan da suna yi wa iyayensu da'a, ba irin ku ba masu jayayya da iyayensu, ba irin ku ba dai babanki bai isa baki shawara ki bi ba, kin fi bin shawarar kawa akan shawarar babanki. Zance yaɗu a gari, ai duk matsayin Yazid bin Muawiya ya nemi aure, amma a gidan Abu Darda'i, Abu Darda'i ya kori Yazid bin Muawiya. Sai ga wani talaka ya zo ya nemi ɗan ƴar gidan Abu Darda'i, Abu Darda'i ya aura wa ƴarsa talaka, ya ƙi bata mai kuɗi mai hali. Ya ce ku je duk abin da za ku faɗa ku faɗa, ni kawai abin da ya dame ni ina zan kai ‘yata ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa da addini. Ga wata kissa ta biyu ku rubuta. Sa'id ibn Musayyabi. Sa'id ibn Musayyib ne shine da na gaya muku sayyidu tabi'ina, duk cikin tabi'ai shine shugaban su. Aksaruhum ilman wa fiqhan, shi yafi su ilimi, shi yafi su fiqhu. Ya rasu shekara ta 194 bayan hijira annabi. Yana da ya kyakkyawar ya, malami ne, shugaban tabi'ai, ya fi kowa ilimi a zamaninsa Sa'id bin Musayyabi. Kuma Allah ya bashi yarinya mai halitta masha Allah, kuma gashi ita tafi kowace a cikin 'ya'yansa da garin gaba ɗaya ladabi da ilimi, ga ladabi ga ilimi. Yarinya ta haddace Alƙur'ani, yarinya ta san tafsiri, yarinya ta shiga hadisan manzon Allah, ta yi yawo duk ta haddace su. Ƙaramar yarinya. Yarinya kuma bata gama ba kafin ta yi aure sai da ta je ta karanto gaba ɗaya hakkokin auratayya. Yar gidan Sa'id ibn Musayyib. Ana nan kawai sai wani babban sarki ya zo neman ta aure. Babban sarki, yau in ke ne sai a ce a wancan muna murna ke kam kin tsinci dami a kala, Allah ya kawo mata mai maiko. Wani babban sarki ya zo neman ta, halifa ne ma shugaba, shine Abdulmalik ibn Marwan, ya zo neman ta amma wa ɗansa. Babban sarki ya zo neman wato ‘yar babban malami amma wa ɗansa, shine Alwalid ibn Abdulmalik. Kenan yanzu ki ce ɗan sarki masu arziki da wadata ya zo neman ‘yar babban malami, kuma ita kanta yarinyar malama ne. Karki manta fa ba wai ‘yar malama kawai ba, a bayan malanta Allah ya mata duk abin da ake wa ‘ya mace. Ta bugawa a jarida, ta yin bayani a gari ce. Da aka zo gurin Sa'id bin Musayyabi aka ce ga ɗan sarki ya zo neman ‘yarka. Sai ce a'a, to Allah ga masa yayi haƙuri kare ƙara zuwa gidan nan. Aka ce akar makallahu, babban sarki Abdulmalik bin Marwan fa shugaban duniya, ɗansa Alwalid ibn Abdulmalik Ai ka more, gidan masu mulki da kuɗi za su zo su auri yarka. Sa'id ibn Musayyab ya ce a'a, ba zan bayar da ‘yata ba, a yi haƙuri. Wallahi malama, kawai sai duba cikin almajiransa wani matashi, wani yaro mai ƙoƙari mai ladabi, Kasir ibn Abi Wada'a. Kasir ibn Abi Wada'a ya ce kai zo. Wannan Kasir ibn Abi Wada'a a cikin almajiran Sa'id ibn Musayyab yana ci wanda ya fi kowa talauci, talaka lamba ɗaya. Ya ce zo ka aure ta. Wallahi Kasir ibn Abi Wada'a ya san yarinyar nan yar gidan Sa'id bin Musayyab ta fi ƙarfinsa, nauyinta ya fi nasa, ga ilimi ga basira, ta gado ubanta wajen karatu malama. Shi kuma miskini yana nan yana hidima wa malaminsa. Kawai sai ga malam ya ce ka zo ka aure ta. Ya ga bayi da kuɗi ya yi shiru, ya ce ga dirhami 5,000 a wancan lokacin kuɗi ne masu yawa. Ya ce maza je ka kai hidimar aure, ka je ka ja jari. Yanzu ba ya tashi daga talaucin ba. Wallahi haka malama yarinyar nan ta je ta auri Kasir ibn Abi Wada'a, ba ta auri Walid ibn Abdul Malik ba. Tarbiyyar magabata ba ki takabbara ba, mu gani a ƙasa. Sai Allahu akbar, Allahu akbar. Kin kike aure, kina nan kina jira sai mai maiko ya zo. Kowa ne mai maiko? Na yadda dai kowa kam yana son maiko. Nan ni din ma da nake wa'azin ina dan son dan maiko maiko kan. Amma dai addini ai yafi komai ko? Allah ya ganar da mu. To bari ku ji abin da ya faru, ku saurara ku ji wannan kisan za ta ba ku mamaki. Gari ya waye, Kasir ibn Abi Wada'a yana so zai fita, zai je makaranta. Daman shi kullum aikinsa karatu. Sai ita wannan matar tasa, yarinyar nan fa a gari fa ta rufe ƙofa baya ita. Duba ya mai biyayya ubanta, ta rungumi mijin nan hannu biyu, ta rufe ido, bata ma san talaka ba ne ba, abin da ya dame ta. Ya zo zai fita sai ta ce da shi ina za ka je? Sai ce zan tafi makaranta wajen malami, wajen baba. Yanzu ka ai dole ce baba ba malam ba. Ma'ana wajen babanta Sa'id bin Musayyabi. Yace zan je a ta'allamul ilm, zan je nemo karatu. Kana angon zaka tafi neman karatu waje? Sai ta ce zauna. Yace ranke daɗe ban gane in zauna ba, ni fa makaranta zan tafi neman ilimi. Sai ta ce ka zauna, na ce maka. Ta masa shimfiɗa ta ce zauna, u'allimaka ilma Sa'id bin Musayyib, duk ilimin da babana yake koya ma yau zan koya maka shi a gidan nan, zauna ka gani. Wallahi a tarihi aka ce duk karatun da babanta yake bayarwa a majalisi, ta ce wa mijinta ba ce ka fita gida ba, ga ni ga ka, ido na gani ido, ni zan biya ma. In ka gama hadisi ɗauko ƙur'ani, in ka gama ƙur'ani ɗauko fikihu, in ka gama fikihu ɗauko kaza. Ta yi ta zuba masa karatu. A'a, mutumin ki kam ba sai aka ɗauki kwanaki ya daina zuwa makaranta ba. Me ya faru? Ya auro malama. Malam, auren malama ai ba karaman ni'ima ba ne ai ga mai son ilimi. Amma wani ya auri malama sai zagi, aikin banza irin abu kaza. Aka ce wai yau yau illar ka aurar da mace mai addini mai ilimi mai tsoron Allah ga jahili kenan. Mahaddaciyar Qur'ani kana zaginta a gidanka, masanar fiqihu yarinya mai ilimi ta yi ta cin musabaka, ka zo ka aure ta amma kana dura mata ashar. Na rantse da Allah abin da iyaye kuke na cin amanar 'ya'yanku Allah bai zai bar ku ba. Yaya za a gina tarbiyyar yarinya, a gina iliminta, a gina addininta, kurin ku zo ku ɗauke ta ku ba da ga ita ga wani jahili saboda ya biya muku kujerar umara?
Ai bai yi ba ma, izu 60 ne a kanta fa. Ƙur'ani ta haddace, ta yi ilimi, 'yar islamiyya mai ƙoƙari, amma ka zo kana zazzaginta, ka sa ta hawan jini. Kasir bin Abi Wada'a ya zauna matarsa kawai, ashe ya samu university, ashe Sa'id bin Musayyabi taimakon da ya masa ya fi a irga. Ga mata mai daraja, ga ilimi, fita da yake ya sha wahala ya je majalisi ma an ce ya zauna koyar da shi. Wallahi sai da ta bashi karatu, haka aka yi ta ba da ilimi har iya tsawon rayuwarsa. Ka sani cewa wannan ba ƙaramar ni'ima ba ne. To kun san me ya faru? Sarki ya ji haushi, ba a ba da ‘yarsa ga wannan, wato ba a ba wa ɗansa Walid ibn Abdulmalik, ba a ba shi ‘yar Sa'id ibn Musayyib ba. Wallahi sai da ya jawo wani abu da ya faru, aka ɗauko babban malami Sa'id ibn Musayyib, sai da izani shi da tsumagu. Ƙwarai kuwa, bulala. Babban malami yasa aka zane shi. Me dalili? Saboda zaluncin masu mulki. Ɗana ya nemi ‘yarka ka ƙi ka bayar, to sai mun ladabtar da kai. Sa'id bin Musayyib ya ce ba komai, kuma dukan da za ku min, na fifita bawa mai tsoron Allah akan aljabbarul ghani, mawadaci amma mai jabberanci, mai girman kai, mai nuna isa. Ya ce wallahi na guji wulaƙancin duniya ne da in kai ‘yata a wulaƙanta ta, a ce kwaɗayi ya kai ta, abin duniya ya kai ta, gwanda in bayar da ita ga talaka da ya san na bashi ita, na rufa mai asiri. Ya ce wallahi na yi wannan ne don kada in je in haɗu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ya kama ni cewa na aurar da ‘yata ga wanda bai dace ba, na ba ta ilimi, na ba ta tarbiyya, amma na ɗauke ta na miƙa ta inda bai dace ba. Allah zai min sakayya, na ba da ita ga min muslimin mu'minin ya arifu laha haqqaha. Haka Sa'id bin Musayyib bai faɗa, ya ce na ba da ‘yata ga mumini musulmi ya san haƙƙin ‘yata na aure. Ke kwa da zaki zo saboda yi wa ‘yarku tarbiyya, ta yi ilimi, ta yi tarbiyya, ba ta nemi maza ba, ba ta komai ba, ku zo ku ɗauke ta ga mai neman mata. To bari ku ji wata kissa da tafi wannan kuma. Yau fa za ku sha kissoshi. Kun ji wannan kissa ta biyu ko? To akwai kuma tambayoyi fa kun sani. Na gama za ki zo ki ba da tarihin kowace a ciki ana. Kissa ta biyu. Akwai wani mutum mai suna babban malami Sabit bin Ibrahim. Sabit ibn Ibrahim ya zo wucewa ta wata gona daga cikin gonakai. Yana cikin yunwa shi Sabit bin Ibrahim, yunwa, yunwa, yunwa ta dame shi. Ya je ya faɗi a gonar wani. Ashe gonar ta tufa ne, kun san tufa apple ko? Ya faɗi a gonar apple. Ya tarar da ita wani apple ɗin ya faɗo ƙasa, ya nuna mai gonar bai cire ba har ya faɗo ƙasa. Kawai bai nemi izinin mai gonar ba, ya ɗauki wannan apple ɗin tufa ɗin sai ya ci. Yana cikin ci ya ci rabi sai ya ciro wash, ashe fa ba nasa ba ne, ashe na wani ne. Malama ki ji tsoron Allah magabata na ƙwarai yanda suke taka tsantsan akan cin hakkin da ba nasu ba. Sata bai yi ba, zalunci bai yi ba, cin haram bai yi ba. Allah, Allah, ya Allah muna roƙonka ya Allah, ya Allah kada ka jarrabe mu da cin hakkin wani. Allah kar ka sa mana sha'awan haram a rayuwarmu ya Allah. Ya Allah ko mun ji muna son haram, Allah ka sa kyamatta a cikin zukatanmu mu gagara cin haram din. Wallahi sai ya ajiye rabin tufa ɗin nan, yana bala'in jin yunwa zai ƙarisar da ita, yace kai wannan ba nawa ba ne, ba zan ci kayan da ba nawa ba. Ki koya wa ɗanki wanda yake sace ƙashin miya in an yi miya kina kicin ko kin tafi toilet. Ki koya wa ɗanki wanda in kin ajiye abu ya je ya buɗe kwano ya je isa ce. Yara tun suna ƙanana su koyi sata.
Daga nan suke zama manyan barayi. Da zarar an ga yaro yana ɗauke-ɗauke ba da izini ba, a zane shi, a ƙwanƙwashe hannun, a samu rula a ƙwanƙwashe hannun, a samu tsumagiya ko tsuntsiya a zane, ko ɗan ƙarami ne, a ce in ka sake taɓawa wuta ka taɓa. Bawan Allah abu ya dame shi, ya ce ni yanzu wannan tufar da na ci ai bata halatta ba, ya zan zo in ci abin da ba nawa ba, na shiga uku, ina zan sa kaina. Ya shiga cikin gonar yana zagayawa, ya ce Allah sa an samu mai gonar nan. Da ya zo bai samu mai gonar ba, sai ya tarar da wani mutum a zaune a cikin gona. Ya ce ya kai bawan Allah, don Allah na samu matsala. Me ya faru? Ya ce na ɗauki tufa a gonar nan na ci rabinta, don Allah ka yi min afuwa ka yafe min, na ci maka tufa amma rabi na ci, ga rabin na dawo maka da saura, ɗauki rabin. Mutumin nan sai ya ce a'a, ya ce ni ban iya, ni ban da afuwa, ni ba gona ta ba ne, ban isa ba ni ma in ce maka dan ka ganni a gonan nan in ce maka wai wannan tufar da ka ci wai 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 ka ci halal ba, ni ban isa ba, ban isa ba. Don Allah mata ku rinka lura da wannan tarbiyyar saboda ku gina 'ya'yanku akan cin halal. Sannan kar mutum ya rinka kwaɗayin hakkin wani da kayan wani, ba daɗi. Waɗannan magabatan da muke karanta tarihinsu sun guji kwaɗayi, sun guji son duniya, sai Allah ya girmama su ya ajiye tarihinsu har kiyama ta tashi ana karanta tarihinsu. Ya ce wallahi ba gona ta bace, gonar mai gidana ne, kuma ni bai bani dama in yi masa kyautar amfanin gonarsa ba. Sabit bin Ibrahim sai ya ce ina zan samu mai gidan naka? Sai mai gadin gonan sai ya ce bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa layla, tsakaninka da gidin da zaka tarar da mai gonan nan sai ka kwana ka yini kana tafiya, sai ka kwana ka yini kana tafiya. Sabit ibn Ibrahim ya ce wallahi zama bai kama ni ba, la azhabanna ilaihi, wallahi sai na je na same shi akan wannan rabin tufa, ba zan je rabin tufa ɗaya ta hana ni shiga aljanna ba. Yace mahma kana tariqu ba'idan, duk nisan hanya wallahi sai na je na same shi, saboda manzon Allah ya faɗa a hadisi kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi, duk tsokar da ta ginu da haram, duk wanda ya ci haram ya gina tsoka yayi kiba dan wuta ne. Ki ci da yawa ko ki ci kaɗan, duk wanda ije ya ci abin da ba nasa ba ya gina a jikinsa ko ya ɗauki kayan da ba nasa ba, wuta ce ta fi cancantar ta cinye wannan gangan jikin mutumin. Wallahi zan gaya muku iyayena mata, kun ji na muku rantsuwa azumi ne a bakina, wannan hadisin da wannan kisar wallahi ina karantawa ina ta karkarwa, abin yana damuna. Nace wannan rayuwa in ji mata, nace a mun shiga uku wallahi. Nace in dai haka magabatan nan suka rayu, mu kan yanzu aka kwatanta da rayuwarmu yadda muke neman haram ruwa a jallo, ai mun saki hanya, ai mun lalace. Yana tafiya ya kwana ya yi ni, sai gashi ya isa gari, ya isa gonar mutum. Yana zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai gona ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, me kake tafi da shi? Sai ya ce ina neman alfarma, ina neman afuwarka, yunwa ce ta dame ni, ina hanya, sunana Sabitu ibn Ibrahim, na ga wata tufa apple ta faɗi a gonarka, yunwa kamar za ta kashe ni, na ɗauka na ci rabi, sai da na ci rabin nan na cino ba nawa ba ne, don Allah ina neman kai min afuwa. Kin san me mai gonan ne ya ce? Wallahi la usamihuka illa bi shartin wahid. Yace wallahi ba zan yafe maka ba sai da sharadi guda ɗaya. Yace yanzu wannan uban tafiyar da na ranka ya daɗe, in kwana in yi ni akan rabin tufa, kuma kun san me bai da kuɗin da zai biya, babu. Yace wallahi ba zan maka afuwa ba, sharadi ɗaya zan kafa ma, in za ka iya cikawa ka cika, in ba za ka cika ba mu haɗu a kiyama.
Sabit ibn Ibrahim ya ce, duk sharaɗin da za ka kafa min, in dai za ka yafe mini wannan cin tufan da na ci, wallahi na yadda ka kafa min sharaɗi, ko me a shirye nake zan karɓa. Dattijo ya ce da shi, ga sharaɗin, ka saurara. Ya ce ina jin ka. Ya ce za ka aure ‘yata. Ko ba ku ji sharaɗin ba? Zan yafe ma, amma sai ka yadda za ka auri ‘yata. Ya ce wannan wani irin sharaɗi ne mai daɗi haka. Ya ce auren ‘yarka kuma? Ya ce eh, amma fa bari ka ji labarin wannan ‘yar. Ya ce hiya samma'a amya abu kama'a muqa'ada. Kurma ce, makahuwa ce, bebiya ce, gurguwa ce, duk akanta ita ɗaya. Ya ce amma alhamdulillah musulma ce, kurma, makauniya, ba ji, ba ta gani, bakin baya iya magana, ya bebe, muqa'ada, gurguwa, sai an ko banɗaki za ta je sai dai ka rungume ta ka kai ta, in ta gama ka ɗauko ta, in kicin za ta sai dai ka ɗauke ta ka kai ta ko ta rarrafa, sannan ba ta gani. Ita ce amaryarka, ita za a kai maka a guda, ka je maza ka karɓa a dalilin tufan da ka je ka ci da ba taka ba. Ya yi shiru, ya yi ajiyar zuciya, ce tofa. Ya ce kurma, ya ce kurma, sannan kuma makahuwa ba ta gani ko kiris. Ya ce kirif ba ta ganin komi, ko hannunta ta daga ba ta gani. Sabitu bin Ibrahim ya ce ba komai, ina neman taimakon Allah, zan nemi Allah ya bani lada akan wannan hidima, na gamu da aiki a rayuwata. Ya ce zan aure ta. Ya ce zan je na yi kasuwanci wasa utajiru fiha ma'a rabbi. Ni kam na yadda da wannan aure, amma wallahi jihadi ne kawai zan yi. Na yadda zan je in aure ta, zan ta hidima don Allah ya bani gidan aljanna kuma ya yafe min haram ɗin da na ci. Ya ce babu komai, maimakon ta dafa min abinci ni zan mata. Ni zan mata wanka, ni zan wanke mata kaya. Ni ne mai ido mai gani, zan mata abinci kawai, zan ajiye ta a matsayin matar aure ce kawai. Malama kin ji maza masu hidima, to shine amfanin ki auri miji mai tsoron Allah. Ko baki da lafiya zai miki abinci. In kina cikin rauni zai taimake ki. Amma miji ya zo baya tausayi, baki da lafiya ya ta ɗora miki ayyuka. A ɗora mun ruwan zafi. Daga nan da Allah ki min abinci na abu kaza, ta ce mai gida wallahi ciwon ciki. Ni za ki rashin mutunci, to shikenan karki. Wani babban malami a ƙasar nan ya ji wani karatu makamancin wannan, ya gaya mai, ya ce malam bari in daɗa ƙara maka. Ya girme ni malamin. Ya ce malam ku ci gaba da wa'azi akan rashin mutuncin da maza suke yi wa mata a gidajensu na rashin tsoron Allah. Ya ce ni na san da wannan, ni aka kawo kes ɗin nan. Ya ce wallahi mutum ne yana zaune da mata. Ku riƙe kisar fa ban gama ba. Ku riƙe min ita, ku riƙe min ita gamgam ban gama ba. Ya ce wani mutum ne ya zo ya auri wata mata, ba jin daɗi yau, ba na gobe, ba na jibi, kullum wahala damuwa. Allah ya jarabe ta ta ɗauki ciki, tsohon ciki. Matan nan ita take masa wanki, ita take masa guga, ita take masa wahala. Wata rana ciwo ya kwantar da ita, ciki ya tsufa. Ya zo ya ce wance zan tafi kasuwa, kafin na dawo kayana kala kaza a wanke a goge. Ta ce mai gida ciki na yayi nauyi, cikin yayi watannin yayi nauyi, an kusa haihuwa, ba na iya sunkuyo na yi wanki. In na zauna ma numfashi nake yi, abincin nan ma da ƙyar nake yi. Ta ce gaskiya ba zan iya wankin nan ba, ai mini afuwa. Ya ce ke in baki umarni kina bani wani umarni? Ya ce wallahi sai kin wanke kayan nan, in na kika kuskura na dawo baki wanke kayan nan ba, wallahi za ki ga ɓacin rai. Ta yi shiru, ta rabu da shi. Ya tafi tana ta hawaye. Ta ce wannan wani irin aure ne na rashin tausayi da jin ƙai.
Amma ba yadda zan yi, mijina ne. Sai wata zuciya ta zo mata ce, bari ta kira almajirinta. Akwai almajiri dan aike, ta ce zo maza maza ka wanke min kayan nan ka shanya kafin la'asar, ka tabbatar sun bushe, ka zo ka goge min su. Almajiri ya zo ya wanke ya guga, ta biya shi. Ta ajiye masa, ya zo kan gadonsa ya ga wanka kaya a goge. Sai dariya ya ce mata yan iska kenan, yanzu da na ƙyale ki da kin gama da ni, da kika ce ba za ki iya yi ba. Wallahi wannan wani babban malami ne a ƙasar nan, ina faɗan sunansa za ku ji, yake bani ƙasar nan. Ta ce ayya mai gida, wallahi ba ƙarya na maka ba, ba ni na yi ba, almajiri na bawa. Ya ce almajiri? Ai baki yin ba kuma sai da kika ƙi. Ya rufa ta ya rinka dukanta, ya daka ta iya duka. A taƙaice dai matan nan sai da aka kai ta ranga-ranga asibiti da tsohon ciki. Ya ce kuma in kika yadda aka je gida kika ce na da keki, za ki ga abin da zai same ki. Eh, a'a, ai kake wani buɗe baki, a duk wacce ta kai kanta gidan da ba addini ta shirya wulakanci 10 da 100 40 ɗin banza. Kwaɗayin ke kai ki ai. Aka kai ta gida, aka zo ana magana ya ake ya ake. Ce wallahi ba ta da lafiya ne, ciki ne yayi nauyi, dan tsautsaye ya same ta, ta dan goce haka. Aka ce to Allah ya sauke, Allah ya sauke. Mahallin shahid, me yasa malami ya gaya min wannan? Yace malam don Allah cikin wa'azin ku ku rinka gaya wa iyaye nan gaba, duk wanda ya zo zai auri yarka a kai shi asibitin mahaukata a gwada shi mai hankali ne ko mahaukaci ne. Na rantse da Allah wasu mazan mahaukata ne. Yanzu in ba mahaukaci ba akwai wanda zai wannan? Ka daki mace mai ciki ka sa ta aiki ba jin kai ba tausayi. Mata nawa ne ba sa yi mazan su wanki, sai dai ka wanke mata ma. Kai ta taimake ka tana maka? Allah ya sa mazan da suke cutar da mata su ji su gyara. Kuma ni ina faɗin wannan maganar, na rantse muku da Allah ɗaya, kowane mutum da ya je ya wulaƙantar da ‘yar wani a hannunsa, wallahi ya shirya sai an wulaƙantar masa da tasa ‘yar. Wannan ‘yar da ka ɗauko, ai ‘yar wani ne, ita ma ubanta yana santa, ita ma uwarta tana santa, aka kawo maka ita ƙarƙashinka, ta yi maka hidima, ta maka abinci, ta kula maka da 'ya'yanka, ta shayar maka da yara. In ka tashi sha'awarka ka je ka biya buƙata a kanta. Sannan baka da aiki sai ka zage ta, sai ka ci mutuncinta, sai ka tsine mata albarka. Wata mata ta yi min fatawa, ta ce ita ba abin da yake damunta, in ta ɓata mijinta rai sai ya ce Allah ya tsine miki albarka. Wallahi haka yake gaya mata. Na ce ki rabu da shi ya baki takardarki. Ta ce yau malam mutum ya rayu ƙarƙashin tsinuwar miji. Na ce to yanzu in mala'ika ya karɓa kin fa zama tsinanniya a hannunsa, to ya za a yi ji daɗin rayuwa da tsinanniya? Sabit ibn Ibrahim ya ce na karɓi yarinya makahuwa kurma bebiya gurguwa. Makahuwa kurma bebiya gurguwa. Ya ce zan je nemi taimakon Allah, ni zan mata hidima. Kin ji mutanen ƙwarai masu kula da matansu. Ba wani ci baya don ka yi wa matarka girki. Ba wani ci baya don ka ɗebo wa matarka ruwa a rijiya. Ba wani ci baya don ka yi wa matarka wanki in uzuri ya kama. Ba wani ci baya don ka ɗauki matarka ba ta da lafiya ka rungume ta ka kai ta. Wani fa asibiti za a zo za a kai matarsa ba lafiya ba ta iya takawa. Ya kalle ta ce ke dalla in za ki taka ki taka, in ba za ki taka ni kike bata mu lokaci, tafiya zan yi. Ta ce mai gida ba zan iya takawa ba. Ya ce shi ko bai zai rungume ta ya sa ta a mota ba. Ya ce wa ƙannanta ke ku zo ku ɗaga ta. Shi ba zai ɗaga ta ba, matarsa ce ba. Idan kina jin irin abin da wasu maza suke yi wa matan a gidajensu, mai hankali ba zai yadda cewa wannan abun haka yake ba. Sabitu ya ce haka na je na rungumi auren wannan baiwar Allah, na nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka je aka ɗaura aure.
Yau ga auren da aka ɗaura, auren dole kenan aka yi wa namiji akan rabin tufa. Bayan an yi aure an kai masa amarya ɗaki, ya zo zai tare a gidanta da daddare, zai je gidan amarya makafuwa, amarya gurguwa, amarya bebiya, amarya mai kurma. Ya je ya buɗe baki zai yi sallama, ya ce, "A to ni yanzu me ya amfanin na yi sallama wa kurma?" Ya ce, "Ni gidana ai ba sai na yi sallama ba." Ya ce, "In yi sallama ne ko ku ne shiru?" Sai ce, "Bari dai ne sallama saboda mala'iku ma sa amsa ai ko ita bata ji ta amsa ba." Yana zuwa ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Malam, sai ya ji yarinya tana cewa, "Wa alaikumussalam wa rahmatullah." Allahu akbar. To karatu fa ya canja fa. A'a, kurma ya fara magana. Yayi kamar zai juya da gudu. Ta ce, "Tsaya, tsaya, tsaya, kar ka je ko ina." Ya ce, "Yaya aka ji kina magana?" Ta ce, "Zan baka amsa." Daga nan ya ce, "To, lalle baban yarinyar nan ya gwada hankalina ne da tunanina, ya gwada ni ya ga zan yadda in auri kurma ko ba zan auri kurma ba." Yanzu ga sunan muna da 'ya'ya, muna da 'yan mata, muna da ɗalibai, muna da dangi, muna da mai kurma. Duk yarinyar da budurwa ce ta tashi a matsayin kurma, wallahi sai dai a je a nemo a kai ta sadaka, a lallaba wani, ko dai a nema mata ɗan uwanta kurma, ko kuma in an ci sa'a wani a nemi alfarma, don Allah ka rufa mana asiri ka aure ta. Ba za ta auri ba dukkanta kuwa. Amma ana samun masu tsoron Allah ya ce bari aure ta, ya je ya koyi magana kurame ita fama jihadi. Shikenan. Ta ce, "Ke ya aka yi babanki ya ce min ke kurma ce kuma na ji kina magana?" Kuma ni babanki ya ce min ke makafuwa ce. Sai ta ce, "Abin da ya sa babana ya ce maka ni makafuwa ce, eh tabbas ni makafuwa ce." Ta ce, "Duk abin da yake na haram ne bana ganin sa. Ni makahuwa ce akan ganin haram. Duk abin haram," ta ce, "wallahi idona ba zai sa ya kalli abu na haram ba. Babana ya san ni da wannan ka'idar, shi yasa ya ce maka ni makahuwa ce, ba ƙarya ya maka ba." Ta ce, "Fala tanzuru aini ila ma harrama Allah." Me yasa ya ce maka ni kurma ce? Eh, ni ba kurma ce da bana jin magana ba, gashi ina magana da kai, amma ni kurma ce. Ni kurma ce amma bana jin haram ne. Duk abu na haram bana ji, kunne na baya ji, kurumcewa yake inda abu na haram ne. Me yasa ya ce maka ni bebiya ce? Ta ce, "Duk maganar da Allah bai yarda da ita ba, ni bana iya furta ta, bakina baya ma magana, sai in ƙi magana. In dai sabon Allah ne sai in ƙi magana, in zama kamar bebiya." Ta ce to, ya ce man to ai ya ce ke gurguwa ce kuma. Ta ce, "To gurguwa ba gani ba?" Ta miƙe, ta ce, "Gani ƙafata taras." Ta ce, "Ni gurguwa ce, ba na zuwa duk inda Allah ya haramta, to ni gurguwa ce, ba zan taɓa zuwa ba." Mai riwaya ya ce, "Wallahi innaha kanat kal qamari lailatul badri." Wannan yarinya kyanta ya wuce tsammani, kamar wata ranar haske take, kamar wata yana 13, 14, 15, iyaka lafiyar ta kalau.
Babu kurumta, ba makanta, ba bebantaka, babu wani illa, lafiya lau. Ya ce ka ni ku wannan tufa da na ci, na gode wa Allah da Allah yin wannan ta kai ni na je na ciyo tufan nan, yanzu na gane ashe lalle na ci tufa mai tsada. Ya auri yar mai imani, a je gonarka a ci maka amfanin gonarka, ana neman afuwarka, ka ce ba za ka yi afuwa ba, kai so kake ma ka yi sakayya wa wannan mutumin. Kun san me yasa ya bashi yan nan? Sai ce to in dai wannan mutumin akan rabin tufa zai yi tafiya ya kwana ya yini yana neman gidana don ya zo in masa afuwa, ashe mai tsoron Allah ne, to irin wannan su ya kamata in aura musu yata. Wannan tsoron Allah da ya ji na neman a yafe masa tufa ɗin nan da ya ci, shi ya bashi aure. Shine ai malamai suke fassarawa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, kuma sai Allah ya bashi arziki ta inda baya tsammani. Wannan shine cikakken fassarar wannan ayar. Ai ba za ku yi kabbara ba sai an jima. Ai sai an jima tukunna ai. Abba. Mutumi fa ya ce yanzu za a yi angwanci. Ƙwarai kuwa. Allah ya taimake shi ya tare da matan nan ana rayuwa mai daɗi. Ba ta saba masa, baya ganin ƙazanta, baya ganin abin ƙi, baya ganin turkunau. Kin san akwai mata masu me turkunau. Gari ya waye malam a turkune maka fuska, ka ga mata kamar fuskar shanu. Haka kurin an waye gari. Me aka miki? Haka nake. Allah ya yi ni haka, in za ka canja ni ka canja ni. Allah baki haƙuri na tafi, in ka ga dama kar ka dawo. Matarsa take gaya masa wannan. Wallahi dab da azumin nan zan taho karatun nan, wani ya kira ni yana min fatawa akan matarsa, ya ce shi gaskiya abun nan yana damunsa. Ya ce wai da wani abu ya shiga tsakaninmu, ya ce ta rena min hankali, wai ta guje ni ta ƙaurace min. Ya ce abinci za ta yi abinci, ta yi abinci, ta yi komai ta kawo. Ya ce kullum sai ta tafi ɗakinta, ta je ta kwanta, ta sa sakata ta rufe. Ya ce in gama cin abinci, in yi ta jira, in yi ta jira, in leƙa can, in duba, in ji ɗan kwaramniya matan nan za ta dawo. Tuntuni ta yi nisa. Ya ce wallahi malam ta tashi min azaba, sai ta min azaba sati 2. Ya ce in fa ban yi zo na ba da haƙuri ba ma fa sai a yi wata guda. Ya ce mulki take mun kamar wancan na Abuja. Na ce lafiyar ta ƙalau? Ya ce wallahi malam ƙalau take. Na ce ka yi wa iyayenta magana. Ya ce wallahi malam in na yi wa iyayenta magana abun sai ya fi muni. Zuwa za ta yi ta sa ni a gaba ta ce shi kenan ka je ka haɗa da iyayena ko to a duk duniya ba wanda ya isa sa in canja abin da nake yi. Ya ce to a wa zan gaya wa? Na ce haɗa da ita in karanta ƙula'uzaina da falaki kafin in tunkare ta tukunna. Na shirya. Na ce juna min ita a waya. Na ce yi bayanin abin da take ma. Ya kora bayani. Na ce ke haka ne ko ba haka ba ne? Na farko tukun na ce ki gaisuwa. Gaishe ni tukunna. Ƙwarai kuwa malam zai ba da fatawa ba ki gaishe shi ba. Ai dole sai kin yi gaisuwa. Ina wuni, ina gajiya, lafiya ƙalau. Ya aka yi haka? Eh haka ne malam. Ta ai ranar na yi wa'azi har sai da na gaji. Na yi ta yi, na yi ta yi, amma Allah ya taimake ni daga ƙarshe. Ta ce malam na gode kuma na gyara in Allah ya so yadda malam. Ga ku ga kabbara, amma fa in kun samu guri halin ku bayi da kyau. Mata kenan masu gidan rana, kuna gashi in kun ga dama.
Musamman mace ta samu miji mai laushi fulawa, sai abin da Allah ya yi. Nike shi za ta yi ƙarƙaf har ma ta mai da shi ɗan wake, da tukuikuya shi ta wulla shi a ruwa. Na'am, Sabit ibn Ibrahim, wanda ya auri kurma, bebiya, makahuwa, gurguwa. Yanzu kun gane ba ita ɗaya ba ne daga cikin wannan ko? Wallahi malama, ana alaƙa, sun zauna shekara ɗaya, shekara mai kamawa kawai sai naƙuda. Allah ya ba da rabo. Kun san wa ta haifa masa? Abu Hanifa. Wannan ita ce uwar Abu Hanifa, ita ce mahaifiyar Abu Hanifa. Ku ji ta dalilin da aka samu Abu Hanifa, ta hanyar tsoron Allah da uban, wato mahaifiyar Abu Hanifa ya nema wa ‘yarsa miji. Ke yau ba babanki ne ke nema miki miji ba, ƙawaye ke nema miki miji. Ba kya neman shawarar babanki, kina ganin ai bai isa ba ai. Albarkar iyaye, duk mace mai hankali ta yi wasa da albarkar iyayenta? Ai ba za ta yi wasa ba. Kissa ta ƙarshe da zan rufe da ita, ga wata babbar mata mai matsayi mai daraja, aka ba ta abun duniya aka tara mata, ta ce sam, kawai ita abin da take so sadakinta kalmar la ilaha illallah ne. Sunanta Gumaisa. Me sunanta? Daga ga Gumaisa da kuma sa, ba sa ba. Gumaisa'u ita ce Ummu Sulaim binti Milhan, bintu Milhan. Ai an san Ummu Sulaim. Shekarun baya can, shekaru da yawa na taɓa baku tarihi, lokacin kuna yan guntaye, kuna yan ƙanana, kuna zuwa lokacin ana koran ku kuna can waje. Waɗannan tsofaffin yan shekaru 70, 80 ɗin nan za su iya tunawa. Ita wannan Gumaisa, Ummu Sulaim bintu Milhan, ita ce matar sahabin nan Anas dan Malik. Ai ana jin Anas dan Malik ko? Malam, ka ji albarkar aure malam. Anas dan Malik, Anas yanzu an Anas bin Malik, an Anas bin Malik. Duk wanda kuka ya zama abin kirki, wannan mutumin ƙwarai fa ya samu uwa ne. Shi yasa muka fi mai da hankali ku gyaru, saboda in kun gyaru gari zai gyaru. Mahaifiyar Anas ɗan Malik mata ce ga Malik ibn Nadr. Allah ya ɗauki ran Malik ibn Nadr, ya tafi ya bar mata ɗanta Anas a hannunta. Abu Talhat al-Ansari kafiri ne amma mai kuɗi. A lokacin yana kafiri yana mai kuɗi, bai musulunta ba. Ya ji labarin Gumaisa. A nan garin Kumuku akwai Gumaisa, ba Rumaisa ba, gu ga gu ga Gumaisa'u. Don Allah, wadda Allah ya sa tana da ciki, in ta haifi ya ta sa mata suna mai Gumaisa. Bari ki ji tarihinta. Mahaifiyar Anas ɗan Malik. Abu Talhat al-Ansari ya taho da kudinsa, ya ce yana neman ta a Madina. In ya zo neman aure ba wanda ya isa hana shi ba. Ta ce da shi, amma inni fika la raghiba wa ma mithluka yurad. Ina so in shaida maka ya Abu Talha, ina son ka, ina kuma ƙaunarka, kuma irinka in ya zo neman aure ba a za a kore shi ba. Walakinnaka rajulun kafir, matsalarka kawai kai kafiri ne, kai ba musulmi ba. Wa ana imra'atun muslima, ni kuma mace ce musulmi. Fa in tuslim fa dhaka mahri, la as'aluka ghaira. In har ka yadda ka karɓi kalmar shahada ka musulunta, bana buƙatar ko kwabonka a aure, kawai ka min kalmar shahada, zance ya ƙare kawai, ni na yadda zan aure ka a haka.
Ta ce yanzu Abu Talha, Allah ya maka wannan rufin asiri, ka samu wannan kuɗi da wadata, baka san Ubangijinka da ya kamata ka bauta masa ba a sama da ƙasa? Ta ce yanzu baka jin kunya ka zo kana bauta wa wani ba Allah ba, Allah ya maka arziki, amma ka zo kana bauta wa wani ba shi ba? Ta ce ka musulunta kawai mai aure. To nan malamai suka ce duk lokacin da wani ya zo yana neman ki, yana da wani abu, yana da wata ɗabi'a, ki ce na yadda zan aure ka amma da sharaɗin sai ka daina abu kaza. Kurum. Ki ce ba wani dogon turanci ne, ba abun duniyan ka nake so ba, ka daina kaza, ka daina kaza kawai. To amma matan yanzu ina, ina ba sa iyawa. Ai da miji ya zo, sannu da zuwa, ya yi gajiya, kuna lafiya, ya so sannu fa, wallahi ina ƙaunarka, ina son ka, alhamdulillah. Ranar farko zai tafi, yaushe za ka fito? Oh. Ranar farko a ce yaushe zai fito, ba a ma san halinsa ba, ba a bincike shi ba, ballantana a kafa mai sharaɗi. A'a. Ta ce kawai ka musulunta, musuluncinka shine sadaki na. Abu Talha ya ce hatta anzura fi amri, zan je ne shawara, in duba na gani. Ya je ya duba, ya duba, ya ga yana son matan nan iya so. Kin san idan namiji ya jarabtu akan mace yana son ta, to fa abin da ba zai iya yi ba kaɗan ne. Yasa nake miki addu'a Allah ya taimake ki, ki samu mai son ki iya so. Wannan riba ta isa. Kawai malam mutumi ba sai ya dawo ba. Ya yi sallama wata rana, yana zuwa sai ya ce mata ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ta ce ka musulunta? Ya ce gashi kina gani na baki kalma. Ya ce sai me ake ciki? Ta ce ina Anas ɗana? Ya ce gani. Sai ta ce da shi zawwij Aba Talha, ka zama waliyi na, kai ɗana ne, ɗaura mana aure da ni da Abu Talha. Ashe ɗanki zai iya zama waliyinki. Ƙwarai kuwa, kina bazawara, an zo ana neman wani babbanki yana ta ɓata lokaci, a'a an neme shi yau ya tafi Billiri, gobe an tafi ya tafi Bajoga, an neme shi ba same shi ba, yana guri kaza. Ɗauko ɗanki babba ki ce wane je ka ba da aure na, ki rufe ido kawai ki haka ki bakanki. Abin ya baku mamaki saboda ba a yi ko? Ba haram ba ne ai. Ba haram ba ne. Tace aura masa ni. Sahabbai suka ce fa ma sami'na bi ma'arin qattu kana akrama min mahari Umm Sulaim. Ba mu taba jin labarin wani sadaki da yake da matsayi babban sadaki irin sadakin Ummu Sulaim ba. Tace suka ce kana maharu al islam, sadakin ta musulunci ne. Jama'a, wannan shine misalin mazaje da mata da gidajensu ya ginu akan tsoron Allah, auren da aka yi shi dan Allah kuma yayi albarka. Kissar tana da tsawo, lokacin namu bayi da tsawo, to amma dai ku sani cewa lallai aurar da ya, zaɓen miji wa ya mai tsoron Allah shine riba. Duk da zamani ya zo muku da wani abubuwa, an wayi gari ba a aure sai da abin da ake so na duniya, sai ka mallaki kaza, sai ka yi kaza. Ba za a yadda cewa Allah ya rufa maka asiri a aura maka ka je ka lallaba ba, ba a yadda ba. Buri yayi yawa, sai mai kaza, sai mai kaza, sai wanda ya mallaki kaza. Na yadda yar uwa, ban hana kiki aure ki ji daɗi ba, amma jiya na gaya miki akwai auren da zaki yi shi, wallahi ta dalilin auren naki Allah zai ba wa mijin buɗi ya samu yalwa. Za ki iya guje masa, wata ta aure shi, ki ji ya zama mai arziki. Ki dan Allah. Kuma na faɗa, duk wannan karatun da muke yi, ba mu ce a ɗauki yarinya a kai ta hannun wanda bai da sana'a, bai da aiki, bai da komai ba. Ba mu ce haka ba, ba haka shari'a take nufi ba. Ƙur'ani ya riga ya ba da amsa akan wannan.
Wanda ba yi da hali kai ya je ya nemi aure, amma ba kowane mai neman aure ne ya zama attajiri mai kuɗi ba ko mai mulki ko ɗan siyasa ko wani abu. Sannan kuma in rufe muku, ku je ku tambayi labarin waɗanda suka auri masu abun duniya su gaya muku wasu daga cikinsu. Labarin bai da daɗi. Tana cikin ƙaton gida amma hawan jini yana damunta saboda baƙin cikin miji. Tana cikin zabgegen gida na a zo a gani amma ba ta iya bacci. Wata ta auri wani tana gidan kara da gidan ƙasa, tana bacci sai ta makara asuba. Wata kuma tana cikin ƙaton gida da AC amma da gumi take bacci. Baƙin cikin yau na daban, na gobe daban. Ga wadata a ido. Waccan wanda ta fifita tsoron Allah sai ta fi samun kwanciyar hankali a wannan rayuwa gajeriya akan ke da kika ce abin duniya kike so kuma kika fifita shi. Muna neman Allah ya mana afuwarsa, Allah ya gafarta mana, Allah ya samu cika da imani. Wannan shine darasi dangane da wa zaki aura. Kun gane? Gobe kuma insha Allah za mu tashi akan waye ba za ki aura ba. Wa za ki aura? Kin ji shi. Waye ba za ki aura ba? Za ki ji shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi